Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar sadaka, babi na 21. Najila, me ke damun ki? Bata iya magana ba ya sa hannu ya ɗago ta jikin shi yana kallon fuskarta. Langaɓewa ta yi a jikinsa, shi ko ya rungume ta yana shafa bayanta. Bai ko damu da jinin da ya ɓata mata jiki ba. Sai da ya ji ta fara sauke ajiyar zuciya ya sa hannu ya ɗago kanta. Murmushi ya yi ya ce, "Dama kin taɓa yi ko wannan ne na farko?" Cikin kuka Najila ta ce, "Allah ban taɓa yin ɓari ba." "Ka manta 'yan mata ba sa ɓari sai matan aure? Wai don Allah yaushe za ki yi hankali, Najila?" Da sauri Najila ta ce, "Gobe." Ba ta ƙarasa rufe baki ba Mashkur ya sa hannu ya buge bakin yana cewa, "Ba na hana ki idan ina magana kina yi ba ko ni sa'anki ne?" A hankali Najila ta fara girgiza kai, hawaye na ƙoƙarin bin fuskarta. "Haɗiye kukan nan ko na bar ki cikin wannan ƙazantar." Da sauri Najila ta sa hannu ta rufe baki tana cewa, "Allah na daina, don Allah ka yi haƙuri ka wanke min. Kai ni Mashkur na haɗu da aiki. Anya ko zan iya wanke wannan abu?" Ya faɗa yana kallon yadda jinin ya daskare a ƙasa, gefensa ya fara bushewa. Ganin ba shi da yacce zai yi ya sa shi yin ta maza ya miƙe tsaye da Najila a jikinsa. Tana hannunsa ya cika abin wanka da ruwa mai zafi. Bayan ya gama ya fara cire mata kayan jikinta. Nan ya sa ta cikin ruwan zafin yana cewa, "Kin ga ki yi haƙuri ki zauna ciki. Na san mararki yana ciwo ko?" Ɗaga masa kai ta yi tana tashi tsaye a cikin ruwan ta ce, "Ba zan iya zama ba, da zafi." Bai yi magana ba ya ƙara ruwan sanyi ciki, amma duk da haka Najila ta ƙi shiga. Tana masa kuka. Banza ya yi da ita ya ƙarasa gurin da ta ɓata ya fara sharewa da tsintsiyar kwakwa. Bayan jinin ya ragu ya barbaɗa omo da Jik. Sai da ya gama ya tattara kayanta ya zuba cikin washing machine. Nan ya dawo inda Najila ke tsaye ta zuba masa ido. Cikin tsawa ya ce, "Wallahi kika bari na ƙaraso nan baki gyara jikinki ba sai na sa bulala na zane miki jiki. Ƙazama kawai. Ke ko son rabuwa da wannan jinin baki so, gashi nan ruwan har ya yi sanyi." Najila na kuka ta shiga ciki tana wanke jikinta. "Ki min shiru a nan, dukan ki ne ko zaki da zaki sa ni a gaba kina kuka mara ji kawai." Shiru Najila ta yi tana wanke jikinta har ta gama, bai ƙara yi mata magana ba. Ya canza mata sabon ruwa ya mata wanka da kanshi. Sai da ya yi mata saɓi biyar kafin ya ƙyale ta. Hakan ma don ta fara ba shi haƙuri ne tana cewa da ciwo. Towel ya ɗauko ya sa ta ciki tare da buɗe mata ƙofa ya ce, "Je ki shafa mai." Maƙala kafaɗa Najila ta yi tana kallon shi. "Ki je na ce, ni ma yanzu zan fito, wanka zan yi na ƙarasa ɗauraye miki kayan." Taɓe baki Najila ta yi tana magana a shagwaɓe. "Ni dai sai ka ɗauke ni ka kai ni can," ta faɗa tana nuna ɗakin. Bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Kallon ta ya yi gaba ɗaya ba ta da niyyar tafiya, don haka ya sa hannu biyu ya ɗauke ta. Kan gado ya ajiye ta tana dariya, nan ya dungure mata kai yana cewa, "Ki fa natsu, ki san kin yi aure, nan ba a gaban kaka kike ba." Turo baki Najila ta yi ta ce, "To ba ka ce za ka yi min komai ba? Ai dai na ji lokacin da kake gaya wa kaka da malam." Zaro ido ya yi yana kallon ta kafin ya buɗe baki da ƙyar yana cewa, "Au shi ya sa kike min yacce kike so?" Girgiza kai ta yi tana ɓoye fuska. Nan ya bar ta ya koma toilet. Bayan ya gama wanke kayan ya yi wanka mai kyau ya gyara jikin shi. Nan ya fito ya ɗauko air freshener ya feshe ɗakin. Kallon ta ya ga yacce ta kwanta kan gadon barci har ya ɗauke ta. Kallon bedsheet ya ga yacce ta fara ɓata shi. Kansa ya dafe yana ambatar sunan Allah tare da saurin ɗaukar jallabiyarsa ya sa. Da sauri ya fita yana ƙwala kiran "Maryam, Maryam, ke Maryam." Da gudu Maryam ta ajiye yanka alayyahun hannunta ta ƙaraso inda yake. "Ga ni auta," ta faɗa kanta a ƙasa. "Amsa wannan da Allah, ki yi sauri ki siyo min pant a nan shagon bakin layi." Har Maryam ta fara tafiya ya ce, "Kin ga ki yi sauri, ina jiran ki a nan." "To," ta ce tana tsoron tambayar shi jikin Najila. Duk da ta san Mashkur ba mai yawan faɗa ba ne kuma ba shi da zafi. Haka ta fita tana tausayin Najila. Ba ta jima da fita ba ta dawo da baƙar leda a hannunta. Da sauri ya amsa yana mata godiya ya koma ɗaki. Tashin ta ya riƙa yi amma Najila ta ƙi tashi saboda barci ya mata daɗi ba kaɗan ba. Ganin tana ɓata masa lokaci ya sa shi ɗaukar ta. Bai dire ta a ko'ina ba sai toilet. Sabon wanka ya sake yi mata tana kuka tana komai. A haka har ya gama ya sa mata pant, nan fa Najila ta ce ba za ta sa ba sai ya cire. Shi ko don haushi bai iya magana ba ya ɗaga ta sama ya sa mata. Ƙoƙarin cirewa Najila take ya buɗe baki cikin zafi yana magana. "Wallahi kika sake kika cire wannan abin sai na ɗauke ki da mari, shashasha kawai.
Wai ya yi miki abu kina neman maida ni bawanki. Ya ƙare maganar muryar shi na rawa don har ga Allah ya fara gajiya da wannan wahalar, don bai saba ba. Ganin yadda ran shi ya ɓaci ya sa Najila shiga hankalinta. Nan ta buɗe baki tana magana a hankali, "Ka yi haƙuri Honey, ba zan ƙara ba." Wani irin sanyi Mashkur ya ji ya ratsa zuciyarsa, har bai san lokacin da ya rungumo ta jikin shi ba yana cewa, "Ke da baki manta sunan da na gaya miki ba shine baki taɓa gaya min ba sai yau." Ita ma murmushi ta yi tana ɓoye fuska. "To fito mu je, ni dai don Allah ki daina min gardama in ba so kike a ji kanmu ba. Dama ga shi masoyanki ba sa ganin ƙoƙarina." Tare suka fito yana riƙe da hannunta. Nan ya cire bedsheet ya shimfiɗa mata wani, "Zo ki kwanta a nan ki huta, kafin na sama miki magani." "Eh," Najila ta ce tana kwanciya kan gadon. Cikin sauri Mashkur ya ƙarasa shiryawa ya ɗauki makullin motar shi ya fita. Famasi ya samu mai kyau, a nan ya tsaya ya musu bayanin abin da ke damun Najila. Murmushi dakta ya yi yana cewa, "Ok, first period ɗinta ne shi ya sa ya zo mata da wannan yanayin na ciwo. Amma idan ka ba ta wannan maganin za ta samu sauƙi da yardar Allah." Godiya Mashkur ya yi ya amsa maganin tare da biyan shi kuɗin ya fita cikin sauri yana tsoron kada ta tashi ta ga baya nan. Ta cire pant ɗin jikinta. Yana dawowa ya same ta zaune ta kasa barci. Banda ciwo babu abin da ke damunta. Najila na ganin shigowarsa ta tashi da gudu ta faɗa jikin shi tana cewa, "Don Allah Honey ka cire min wannan abin, ciwo ya sa min a cikina." Ta ƙare maganar cikin kuka da tashin hankali. Sosai Mashkur ya tausaya mata, don likitan ya yi masa bayanin irin ciwon da mata ke samu a wannan lokacin. Hannu ya sa ya rungume ta tsam a jikin shi yana cewa, "Ki yi haƙuri zai daina kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi sabida tsabar ciwon da ke damunta, nan ya ɗauko ruwa ya ɓallo maganin ya kai mata baki, amma sai ta ƙi amsa ta rufe bakin. Bai iya yi mata faɗa ba ya sa maganin a bakin shi ya zuba ruwa. Cikin kallon shi kawai Najila take ta ji ya sa hannu ya ɗauko ta ya ɗora kan cinyar shi. Bakinsa ya sa ya fara lakufar nata bakin, tare da ƙoƙarin buɗe shi da hannunsa. Ture shi ta fara tana kuka, shi ko ya sa ƙafa ya matse ta sosai ya kuma buɗe bakinta ya haɗe da nasa. A nan ne ya riƙa ɗura mata maganin, har sai da ta haɗiye kafin ya janye bakinsa a nata, ya ba ta ruwa ta sha. Shi kuma ya zuba ya kuskure bakinsa. Sai yanzu yake jin ɗacin maganin a bakinsa. Sai dai bai damu da hakan ba tunda ya yi nasara a kanta ta shanye gaba ɗaya. Janyo ta ya yi a jikinsa a hankali yana shafa bayanta tare da manne ta da ƙirjinsa. Ta bayanta ya sa hannu ya shafa mararta yana lumshe ido. Lokaci guda shauƙinta da son kasancewa tare da ita. Nan ya maida kallonsa gare ta. Murya a kasalance ya ce, "Ina son ki Najila. Ina son wannan shagwaɓar naki sai dai ba ni son taurin kai. Ina so ki daina kin ji amaryata." Shiru ta yi masa kamar ba da ita yake ba. Daga baya ta fara tunanin wayar da ta ji yana yi da Yasmin jiya da dare. Nan take zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfin gaske. Me wannan mutumin yake nufi? Yana nufin ya ce ni yake so ba ita ba? Bayan na ji yana gaya mata ita ma yana son ta. Haushi ne ya kama ta ta fara ture shi tana cewa, Ni ba na so, ai ita kaɗai ka ce kana so." Murmushi ya yi ya ce, "Ke ma ina son ki Najila, kowaccenku tana da gurbi a cikin zuciyana. Sai dai ba za ki gane hakan ba sai nan gaba." Ita dai ba ta ƙara magana ba, barci ya fara ɗaukar ta. Har barci ya ɗauke ta Mashkur yana gaya mata kalamai masu daɗin sauraro, tare da shafa duk inda hannunsa ya kai a jikinta. Ganin ta yi barci ya janye ta a jikin shi ya fito. Ɗakin Momi ya shiga yana cewa, "Momi kina ina?" "Ga ni nan angon ƙarni," Momi ta faɗa tana dariya. Shi ma dariya ya ce, "Wallahi Momi duk na gaji." "Kar ka kuma gaya min, kai fa ka ga za ka iya, ni ka ɗauke min ita daga gida ku koma can inda kuka fito." "To Momi, dama abinci nake so a ɗan sama mata." "A me? To ba dai a gidan nan ba. Ka ga Auta, ka fita a idona." "Ki yi haƙuri Momi, yanzu dare ya yi ba za mu samu abinci yanzu ba." "Yunwar ta kashe ta na ce." Shiru ya yi yana cewa, "Ki yi haƙuri don Allah ki tausaya wa maraicinta." "Ku ji min don Allah, wai ni na kashe iyayen nata ko yaya? Daga an yi magana ka ce marainiya ce, na ga dai ni ma marainiya ce. Amma ba ka ji da ni kamar yacce kake ji da 'yar sadaka." Rintsa ido ya yi ya ce, "Shi kenan Momi, dama har ta yi barci. Yanzu sai ki ba ni ni na ci abincin ko?" Yanzu kuwa Auta, ita ce dai ba zan iya ba mawa ba.
Ka ga ma gobe za mu je kai lefe tun da ka amso kayan gurin Yasmin nake son a sa rana a kai. Sai jiya Dadinka yake gaya min gobe za su kai da safe. Momi, Dadi kuma? Eh, shi ka san yanzu maza ke kai kaya. Yo, da mata za su kai ai ba zan amshi kayan a hannunta ba, tunda ita ta haɗa kayanta sai wanda muka ƙara kaɗan a nan. To shi kenan Momi, Allah ya kai mu goben. Da wayo Mashkur ya samu ya fita da abincin Momi ba ta kula ba tana yi masa zance. Da ƙyar Najila ta ci shi ma ba mai yawa ta iya ci ba. Bayan ta gama shi ma ya ci suka yi wa Momi sallama suka tafi. Ƙarfe 12 na dare suka ƙarasa sabon gidan. Nan ya yi wanka ita ma ya yi mata tare da ba ta fan ta canza. Nan suka kwanta ya fara lalubar 'yan jikinta tare da yin abin da ya ga dama. Banda ciwo babu abin da mararsa take, amma duk da haka bai daina tsotsar breast ɗinta ba. Dabara ce ta faɗo masa ya fara ƙoƙarin cire wandonsa tare da gyara zaman joystick ɗinsa. Najila ko banda karkarwa babu abin da take ta kuma rufe ido gam. Jikinsa ya ƙara janyo ta yana ƙoƙarin sanyawa a bakinta ya ji wayarshi ta fara ringing. Ya ja tsaki tare da amsa kiran. Yana ɗauka Yasmin ta sakar masa kukan shagwaɓa tana cewa, "Baby, Allah na kasa barci tunaninka kawai nake." Da ƙyar Mashkur ya iya saita kanshi ya ce, "Baby, ni kaina yanzu da zan same ki da na fi kowa jin daɗi." Dariya Yasmin ta yi ta ce, "Banda abinka ai ka gama samuna. Kwana kaɗan fa ya rage mana," ta faɗa cike da son jan hankalinsa. Ba su suka rabu da juna ba sai wuraren ƙarfe 3 na dare. Najila ko har ta manta da ta yi barci. Washegari Najila tashi ta yi jikinta da ɗan sauƙi har ta ci gaba da sa shi magana kamar yacce ta saba. Ƙarfe 10 Dadi da abokansa suka kai lefen. An tsayar da ranar biki suka dawo gida cikin farin ciki. "Alhaji, tun da ka dawo ba ka ce komai ba." "Au na manta ban gaya miki ba, biki dai yana nan nan da sati mai zuwa insha Allah." Guɗa Momi ta saki tana cewa, "Kai alhamdulillah, ni ma na kusa ganin auren Auta." Murmushi Dadi ya yi ya ƙi magana saboda ya san magana Momi take nema. Shirye-shiryen biki ya kankama, yau biki ya rage saura kwana 3 a fara. Amarya da ango sai shirye-shirye suke yayin da Najila ta zama 'yar kallo. Don wata rana idan Mashkur ya fita baya dawowa sai ƙarfe 10 na dare. Haka za ta zauna a gida ta ci kukanta don ma yana ajiye mata duk wani abu da za ta buƙata. Yau tun da safe ya ɗauko tsohon SIM ɗinsa, wanda ya cire tun ranar da suka dawo daga Kankan. Yana sakawa ya lalubi lambar Nasir ya danna kira. Nasir da ke zaune ya haɗa kai da gwiwa yana kallon Bello, ya ji wayarsa na ringing. Nan ya kai hannu ya ɗauka yana cewa, "Kai Bello, ka ga ɗan rainin hankalin nan, sai yau ya ga damar kira." Bakin Bello na rawa ya ce, "Sauri ka amsa Nasir kada ya tsinke. Shi kenan Allah ya kawo mana warakar matsalarmu." Nasir na ɗauka ya ji Mashkur ya tuntsire da dariya yana cewa, "Hai ɗan ƙauye, ya kake?" "Eh, dole ka kira ni ɗan ƙauye, ka zo ka tafi da yarinyar mutane ka sa mun shiga uku." Zaro ido Mashkur ya yi yana cewa, "Kamar yaya? Ni fa matata na ɗauka ba 'yar mutane ba. Duk da haka mu ka sa mu a uku. Don Allah wasan ɓuya muka riƙa yi da kaka, don kullum ta zo kaɗan ta zo sau 5 a rana." Dariya Mashkur ya yi mai sauti yana cewa,
"Shi ya sa na ƙi kiran ka, ƙarshe ma na cire wannan layin na kuma hana abokanmu su ba ka nambana, sabida na san ba ƙaramar rigima za mu yi da kaka ba in dai a kan Najila ne. Ni dai gaskiya ba ka kyauta mana ba, ka sa mutane sai zargin Liman suke a kan ya saida Najila. Ni ko sun hana ni zuwa ganin gida don wallahi sun ce ƙafana ƙafansu. Ni kuma ina sa ran zuwa na birni da su tunda ba mu yi waya da kai ba, balle na san halin da kake ciki." "Allah sarki aboki, don Allah ka yi haƙuri," Mashkur ya faɗa cikin tausaya wa Nasir. "Ba wani haƙuri da za ka ba ni don gaskiya na ji haushin abin da ka yi min." Shiru Mashkur ya yi ya bar Nasir yana ta zazzaga masa masifa. A ƙarshe ya ce, "Shi kansa Bello da ka koro bai tsira ba gurin mutanen gari. Suna ganin kamar har da shi aka haɗa baki. Ni dai ba ni da abin da zan ce sai dai na ƙara ba ka haƙuri. Nasir, kai kanka ka san ba zan iya zuwa da mace ni na aure ta a gidanmu a zauna lafiya ba. Nasir, ka san halin Momi, ba sai na gaya ma ba, don wallahi har yanzu ban gama shawo kanta ba." "Mashkur, ban gane abin da kake nufi ba. Ko kana so ka ce Najila tana cikin wani hali?" "A'a Nasir, ba haka nake nufi ba, Najila tana lafiya, ni ne dai nake cikin wani yanayi. Don wallahi jego take ba ni. Nasir, Najila akwai sa aiki.
Kai in taƙaice ma bayani, Najila har kashin kwance take mun. What Mashkur, kashi fa ka ce, Najila ke kashin kwance? Dariya Bello ya saki har da faɗuwa ƙasa yana cewa amma dai wannan an yi gara. To masu saurare.